Duk abin da suke ma 'yan Najeriya muna shanyewa, ba mu cewa komai. Sai yanzu da aka wayi gari 'yan Najeriya sun fara unfollowing wannan yarinya a Twitter da ta raina mu, sai abin ya ba su haushi. Wani a cikinsu yana zaune a South Africa, sai ya order ride ta Bolt da fake address a Lagos. Direba ya zo ya gama bulayin neman wanda ya order, bai samu ba. Shi kuma daga can a South Africa sai ya cancelling, ya yi screen recording, ya ɗora a social media don ya ba mu haushi. 'Yan Najeriyan da ke zuwa kasuwa su sayar rigima da kuɗinsu, yanzu an kawo musu ita har gida kyauta. Kankace kwabo yaƙi ya ɓarke. Kai sai da ta kai 'yan Najeriya sun yi odan Bolt da Uber da duka wani taxi na South Africa. Kowane direba ya shiga busy, har ma aka ware wasu direbobi kamar mutum 100 aka kai su location guda su sada zumunci. Ai haka yayi ko? Ina kawai sai kuma 'yan Najeriya suka fara odan kayayyaki pay on delivery. Sai mutum ya zauna daga Oyo, sai odan fridge, AC da kayan gida, sai ya zaɓi wani adireshi a wani gari, a kai kayan can pay on delivery. Hakan bai mana ba fa, kawai sai 'yan Najeriya suka fara odan abinci. Gidajen abinci a South Africa kowa ya tashi tsaye, ana ta girki, ana murna ciniki ya zo. Sai an kai abinci adireshin da aka nema, sai mutum ya ce, "Ni fa yanzu ina Lagos a Najeriya, ku kawo min nan." Amma fa duk wannan bidirin da ake yi, mafi yawan 'yan arewacin Najeriya ma ba su san ana yi ba. Da mun sani, da duk haushin da muke ji na gwamnati da shugabanninmu akan South Africa zai kare. Domin ko wani abin mamaki da mu 'yan Najeriya shine, a cikin gida ba ma ga maciji da juna, amma idan wasu suka taɓo mu daga waje, sai ka ga mun haɗe kai mun ba su kashi. Da suka ga dai bari ba shegiya ba ce, sai suka nemi sulhu. Sai wasu a cikinsu na cewa, "Ku je ku takali China mana, ga ta can tana ƙwace muku jirage a wasu ƙasashe har da na shugaban ƙasan ku." Da na ji wannan abin, dariya ya bani. Ku da kuke amfani da Turanci a social media, ku gaya musu cewa ai mu a nan ƙasar mun daɗe da raina China, domin kuwa a Najeriya duk abin da aka ce China ne baya lasting. Ko ba haka bane? Mu haɗa comment section.